Wannan magana a roshe hukumar jin daɗin alhazai, ba wata jiha da ke da ƙarfi da iko da take iya hudda da hukumar da ke kula da jin daɗin hajji da umara na Saudi Arabia, ba ita. Ba wata jiha da ke da ƙarfin da take iya wannan abin. Mu ba mu goyon bayan wannan abin. Muna tare da shugabanninmu 100%, kuma hukumar jin daɗin alhazai ta yi, kada mu raina da abin da suka yi. Allah.
Sunana Idris Ahmed Almakura, Executive Secretary, Nasarawa State Muslim Pilgrims Welfare Board, kuma Chairman na Forum of Chairman and Secretary, Board, Commission and Agency.
Kamar wace irin matsaya kuka tsayar a wannan taro naku da kuka yi?
Ito wannan taro dai taro ne wanda muka saba kowane shekara akan cewa duk wani hajjin da ya zo ya wuce, za mu yi zama haka muga cewa mun tattauna cewa me ya faru, kuma ya za mu yi mu cimma matsaya, ko ya za mu yi mu gyara kurakurai da aka samu da sauransu. So a wannan matsaya abu ne wannan gaskiya mun nuna farin cikinmu game da su NAHCON akan cewa tun daga maganar shirye-shirye, wato alal misali tun da aka fara kamar 2022-2023, mun ga bambanci sosai, saboda lokacin aka fara visa, wannan ne shekara na farko bayan corona da aka dawo da aka samu cewa an gama visa sati 2 ko sati 3 kafin tashiwan alhazai. Na biyu kuma wannan muka ga cewan an sake kwashe alhazai akan lokaci. A da za ka ga cewa ya rage kwana 3, kwana 4 a rufe airport, amma za ka ga cewa har yanzu ana kwashe alhazai. Amma wannan shekara duk alhazanmu sun zo kafin mana ga ko sati ɗaya ko sati ɗaya kafin a rufe airport, duk alhazan Najeriya sun shiga Madina. Wannan ne abu wannan mun gode ma Allah, kuma muna ma su chairman National Commission, muna mishi godiya, kuma muna ƙara bashi nauyin gwiwa cewa gaskiya aiki yayi kyau, kuma muna mishi godiya. Kuma na uku kuma cewan a wannan ne muka ga cewan duk alhazanmu sun shigo Madina, kuma an ba su wurin masauki masu kyau, an ba su abinci masu kyau. Kaga wannan abu ne wannan dole mu sake yaba ma shi, mu yaba musu su National Hajj Commission, saboda an daɗe ba samu cewan wai phase 2, abin da ake kira wato kamar bayan Mashair, bayan Arfa, a sake samun waɗansu alhazan da dole sai sun bi Madina sun koma sun kwana ɗaya ko kwana 2 sun dawo. Kuma kamar da aka sani cewa su alhazai a da sai kaga cewa mutum ya tashi daga Najeriya ya zo, ba kwanakin da aka ɗiba mishi bai samu ya yi ba. Waɗansu suna kwana 1, waɗansu suna kwana 2, waɗansu suna kwana 3, saboda ba lokaci. Amma wannan dukkan ka'idan lokacin da aka ɗiba ma alhazai, kowa ya samu wannan kwanan da aka ɗiba masa. Yawwa, wannan abu ne wannan muna musu godiya kuma muna ƙara yaba musu. Na huɗu kuma magana shi shirye-shiryen Mashair, gaskiya fi sabilillahi ba mu ba, kuma kun san abin da ya faru, wato hajin bana ko hajin bara da ya shuɗe, akan an samu wahala wurin su magana je Mina, cewan kafin a tafi su mutanen da ake kira takare sun je sun kama wuri sun zauna. Yawa wannan ma an ɗan samu kaɗan, amma dai kaɗan ne, su kuma ba wai sun zauna cikin muhalli ko hemanmu ba ne, sun zauna wato sun fita da kayan sayar da sayarwansu ne a bakin hanya wanda suke sayar da su kuma suna kan business. So wannan ma muka sake yaba ma su National Hajj Commission, gaskiya muna musu godiya a maganar Mashair, maganar Arfa, kowa alhazanmu da yawa, in fact duka kowa ya ji daɗi, ya samu abinci mai kyau, wurin kwanciya ma ko da yake an ɗan samu ƙorafi, amma daga baya alhamdulillah, alhamdulillah. Kuma muna ƙara jawo hankalinsu cewan su kira su ma'asasa su ƙara maganan tsaro a wurin Mashair, so that kila hajin mai zuwa takare ba za su samu su shiga ba.
Ok, to sai tambaya, kamar Abuja misali, a wannan hajjin da ya gabata an ta samun matsala Rahotanni sun nuna babu, an zargin rashin abinci mai kyau, rashin wuri mai kyau. Kamar akwai wani ƙarin haske da kuka tattauna a nan yadda misali irin wannan matsala ta faru da ma irin yadda ku a hukumance kuke kallon waɗannan abubuwa da suka faru?
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wannan tambayar da kai, Malam Zahraddeen, wato kullum yana da kyau mutum ɗan adam abin da zai yi shine ya auna abubuwa wanda a daidai da wanda ba daidai ba. Akwai koyaushe abubuwa na mutane da za su iya hitowa su faɗi abubuwa na son rai, amma ba haka yake. A zahiri ya kamata ku kanku 'yan jarida, me kuka ganin ma idanunku, me kuka je kuka gani, duka kun raba kanku kun shiga jihohi kuna diba abubuwan da ke faruwa. Wannan hajji na shekara ta 2024 da aka yi, ba a taɓa aikin hajji wanda ya kai irin wannan tsari, kulawa, an ɗauko alhazai cikin lokaci, an yi musu visa cikin lokaci, an ɗauke su cikin jirage cikin lokaci, an kai su Madina cikin lokaci, an ba su masaukai Madina kusa ga masallacin Haram, sun yi kwanaki 4. Ba alhajin Najeriya wanda ya tashi ta ƙarƙashin hukumar jin daɗin alhazai wanda bai kwana 4 a Madina ba, wanda ya ba wanda kuma ya wuce kwana 4. A yanzu maganar da ake yi, ba wani Alhaji na Najeriya da zai koma Madina. Wannan cikin nasarori ne da aka samu, kuma cikin abubuwa ne da aka samu wayanda a daidai a dibe su kuma a wa Allah subhanahu wataala. Idan nasara ta zo aka samu kashi 95 cikin 100, idan akwai ɗaya ko biyu ba abin magana ce. Abincin da za a iya bani ni in ce alhamdulillah, wanda ke Abuja zai iya ganin shi ya ga ba haka ya kamata a yi mai ba, haka ya kamata a yi. So wannan shine ansa abin da za a ba su akan ciyarwar da aka yi. But abin da muke tabbata muku shine ciyarwa da aka yi wanda NAHCON ta yi da wanda jihohi suka yi, alhamdulillah.
To batun wata jiha da aka ce wata ta haihu a nan Saudiya haka, kamar wannan ƙungiya taku ta yi tunanin ta tattauna akan wannan da ma yadda aka samu wannan matsala?
Wannan ina ganin kamar ma shi sakatare magana da yayi akwai abin da ya manta bai faɗi. Wata rana mun zo mun halarci meeting a hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa NAHCON, kuma muka yi matsayi cewa kowa cikin abubuwan da zai gaya ma alhazan shi shine akwai hukunci da tara. Kuma mun yadda mu duka kanmu, idan kuna iya tunawa, cewa duk jihar da aka kama mahajjaciyar wannan jiha ta haihu ko an kama ta da ciki, mu kanmu a matsayinmu na forum za mu ɗauki mataki akan wannan jiha. So iya mai girma sakatare, maybe ka mance da wannan abin da aka yi. So ina tabbata ma ba mu ji daɗi ba abin da aka yi, kuma wannan jiha kowace jiha ce za mu gano wannan abin kuma za mu ɗauki matakai. Amma mu wa mu forum ma kuma na tabbatar da adalci da shugabancin da mai girma national chairman Malam Jalal Ahmed Arabi yake yi da kuma jagorancin da mu mun gamsu da shi, kuma mun yi na'am da abin da Jalal Ahmed Arabi yake yi, because idan ka dibi abin da ake yi baya da abin da ake yi yanzu akwai bambanci sosai. So bi iznillahi ta'ala za a yi gyara, kuma in Allah ya yarda muna tabbata muku za a ɗauki matakai a kai insha Allah.
Akwai wani abu da ya faru a maganar tent A, wasu suna cewa kamar ya kamata a rushe tantuna na manyan mutane. Kamar a matsayin ku na wannan ƙungiya, me kuka cimma, me matsayar ku?
A wannan mu ƙungiya ta camomi da saktarori na jihohi, abin da muke yi shine mun ba da shawarwari, kuma shawarwari shine muna kira ga hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa baki ɗaya da ta ɗauki matakai. Akwai wasu mutane waɗanda suke zama ɓata gari kuma waɗanda suke san amfani ko kuma ba su san darajar sana'ar da suke yi, suna karɓar kuɗaɗɗakin shugabanninmu bisa ga tsari wanda ba na gaskiya ba. Na tabbatar da ni na cikin jihar da gwamnanta ya zo Saudi Arabia, kuma na bi na yi follow up, na tabbatar da domin in ga cewa an ba shi tent A ne. Ina nan a mu'assasa aka raba duka wayannan tent A. Wasu masu harkar wanda suka san darajar wannan abin sun tsaya sun bi wannan abin yadda ya kamata, ba a samu matsaloli ba. So muna kira ga hukumar jin daɗin alhazai a tun nan ƙasar Saudi Arabia, an san mutanen da suka kawo wayannan matsaloli, su kama su, su ɗauki matakai a kansu. Sannan kuma ina ƙara kira ga shugabanninmu, idan aka yi nasara, aka ci nasarar aiki, ka bar kallon abu ɗaya kai mutum ɗan adam idan baka ji daɗin abin da aka yi ma ba, ka dibi yawan alhazai. Alhazai 50,000 da wani abu suka zo Saudi Arabia 'yan Najeriya. Kware shi aure shugaba shugaba ne, amma kai shugaba Menene jin daɗin ka na rawa idan talakanka bai ji daɗi ba? Kuma mu 'yan siyasa ne, kuma shugabanninmu 'yan siyasa ne. Wane daɗi za su ji su shugabanninmu idan talakawansu su ji daɗi ba? To mu dai muka jagorancin talakawanmu, kuma alhamdulillah talakawanmu sun samu masaukai a Makka, a Madina, a Mina, a Arfat, a Muzdalifa, alhamdulillah. So kalilan shugabanninmu da ba su samu abin da suke so ba su gano su ma su ɗanɗane abin da talaka aka ji can baya ne. Amma bana alhazanmu an samu ci gaba. Wannan abin kuma wannan runhuwa ko kuma wai masauki na jin daɗi, a nemi waɗanda suka je suka irin wannan abin, 'yan boko waɗanda ba su yi abin da ya kamata ba su gyara.
To akwai wasu gwamnoni da suke cewa ya kamata nan gaba a gaba ɗaya NAHCON ta tsame hannunta daga aikin kawo alhazai, a baku ku hukumomin alhazai na jihohi ku yi aikin ku, NAHCON kawai ta hukumar NAHCON kawai ta duba ne kawai. Ƙungiyar kuɗin nan me matsayin ta kan wannan? Tana tare?
Alhaji, ƙasar Saudi Arabia ƙasa ce wadda tana da dokoki da yadda ake yi. Idan ka bar jiha ta zo ta yi hudda da wata ƙasa ta ina, me yasa yanzu da zaka shigo kai ka baro Germany ka shigo Saudi Arabia, ta ya aka yi ka zo? Me yasa baka iya yi wa kanka biza ba sai da hukumar jin daɗin alhazai ta yi ma biza? Me yasa mutane ba za su iya gano tsari ba? Idan wani abu ya zo ma wanda baka ji daɗi ba, in jiya baka ji daɗi ba, yau baka ji daɗi ba, ka dibi gaba, gobe za ka iya jin daɗi. Shawara ya kamata a bayar, ba wai a yi tunanin a ɓata abin da aka yi nasara ba. Aikin hajji na shekara ta 2024 an samu nasara fiye da kashi 85 cikin 100. Wannan magana a roshe hukumar jin daɗin alhazai, ba wata jiha da ke da ƙarfi da iko da take iya hudda da hukumar da ke kula da jin daɗin hajji da umara na Saudi Arabia, ba ita. Ba wata jiha da ke da ƙarfin da take iya wannan abin. Tsari da kuma irin matakan da ake bi a yi wannan abin babu. So da Allah ina kira ga shugabanninmu, saboda hushi na rana ɗaya zuwa biyu na abin da ba su ji daɗi ba. Kuma ibada cewa cikin jarabobi da nasarorin aikin hajji shine sai ka ɗanɗana wani abu na jin daɗi da wani abu na rashin jin daɗi. Kuma yana cikin abubuwan da Allah ya kawo musu. Don haka mu ba mu goyon bayan wannan abin. Muna tare da shugabanninmu 100%, kuma hukumar jin daɗin alhazai ta yi, kada mu raina da abin da suka yi. Allah ya saka musu da alheri. Assalamu alaikum.
DW Hausa, Hausa, Hausa.